Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwana musulmin faɗin duniya baki ɗaya. Don girman Allah ina roƙon alfarma, duk wanda ya ci karo da bidiyon nan, don girman Allah ka tsaya ka saurara. Wata magana ce na zo da ita, kuma a maganar da zan faɗa, wallahi sun matallahi billahi azim kudarati ni akan maganan nan babu wani ƙage, babu sharri, abu ne wanda ya faru da ni jiya. To, jiya misalin ƙarfe 1 na ɗauki waya na babu caji, na ɗauki wayata na kai gurin caji. Bayan na karɓi cajin wayar, sai na tarar da kira guda biyu. Ɗaya kiran ban san shi ba, biyu kiran kuma na san shi saboda na yi saving ɗin lambobin da kaina. To sai na fara kiran ɗaya daga ciki mai mahimmanci. Da na kira sai aka gaya min aiki ne na fito, kuma na yau da sauri ma an ɗan daɗe ana kira na, so na kusa da wayan. Sai na ce na ba da caji ne, na ba da haƙuri, na zo na shirya na fita aikin. Da na zo na shirya na fita aikin, muna gurin aikin still lamban nan da ban santa ba an min kira da ita guda uku. Da muka je ina aiki sai aka ƙara min kira da ita guda biyu. Bayan an mun gama aikin, ko in ce an tsaya a huta, sai na ɗauki wayar na duba na ga wannan kiran, sai na sa waya in danna na kira. Da na danna na kira, na yi sallama so uku ba a amsa min ba. Na ƙara na yi wani sallama, ba a amsa min ba. To sai na kama waya na kashe na aji. Still har za a koma aikin sai na ƙara jin kiran ya shigo, sai na ɗauki wayar na duba na ga lambar ce, sai na ɗauka. Da na ɗauka sai nake yin sallama da au in sai nake yin sallama. Da na yi sallama sai ba ƙara yin magana ba, still na ja tsaki na kashe waya. Kun dai san halin mu na mata. Na aje wayan zan tafi, sai aka ƙara kira, sai na ɗauka, kusan ma in ce a fusace, sai na kara a kunne na, sai na ce, "Please, waye ne?" Sai ake ce mana babanki ne. Da ake ce mun babanki ne, sai na yi shiru. Da na yi shiru sai nake cewa, "Waye kai?" Sai ke ce min, na ce babanki ne. Shikenan sai ɗaya na ce, "To malam, daga ina, wa kake nema?" Sai yake ce mun in kira na yayi min gargaɗi akan abubuwan da nake yi a social media, na tausasa kalamai na kuma na gyara halshina. Sai nake ce masa, "Waye kai?" Sai yake yi min irin warning da barazana zan ce ko menene, irin da wasu kalamai ya faɗa a kaina munana. Na je na tambayi tarihi mutane masu irin zuciyata guda nawa ne suka rasa ransu, wasu suka bata, waye waye, irin dai da sauransu. Ni kuma gaskiya a lokacin jikina ya yi sanyi, kuma ina cikin mutane, ba na son a fahimci halin da nake ciki. Ya gama maganganunsa tas, ban samu amsoshin da zan bashi ba. Ya gama abubuwan da yake yi, ya gama barazanar. To ya yi magana a kankan, ya maganganu, ya mun barazana da yawa, irin waye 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 da sauransu, ban samu na bashi amsar ba. Sai wannan lambar 081 01 39, wannan lambar ta rabin lambar mutumin da ya kira ni ce jiya. To ka san ka sani, idan ka ji ni ka ƙara jina, na san tun da ka ga wannan bidiyon kana bin feja ɗina, kuma dole za ka ga wannan. Lambar ka da ka kira ni da ita jiya, na kai ta gurare masu mahimmanci inda ba kai tunani ba. Ni ba jahila ba ce, na san me nake. Na ɗauke ta na kai ta gurare masu mahimmanci inda ba kai tunani ba. Sannan a gida ma ina da full ɗin namba a rubuce da irin abubuwan da suka gaggaya min da kuma lokacin da ka kira ni da sauransu. Ban san waye kai ba, sannan ban san daga ina ka fito ba, saboda ni bana jam'iyya, bana siyasa, balantana na ce dan wancan ƙungiyar ne. A pet ɗina ma duk wanda ya gani bai taba ganin na fasting ɗin abin siyasa ba. Ni ba yar siyasa ba ce, bana siyasa, kuma ban da alaka da ita, kuma ban da jam'iyya. Saboda haka bana zargin kowa. Ban san daga inda ka fito ba, kuma ban san waye kai ba, kuma ban san manufar da kake da ita a kaina ba. Da na yi niyyar na yi shiru da bakina sakamakon mutane masu daraja a idona da kima wa'inda sun mutunta ni, kuma ina da gurin na su ma na mutunta su idan har Allah ya bani dama. Sun yi min magana akan irin wa'innan abubuwa, na sha alwashi kuma na ƙudiri niyyar wallahi na daina, ba zan ƙara yi ba. To amma ganin iri-irin kai, ka kashe kunninka da kyau ka saurare ni in gaya maka. Ni Hamdiya, wallahi billahi azimi ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san ya ake jin tsoro ba. Sannan babban masifar ka dai a duniya ba za ta wuce ka ce a cutar da ni ba ko kuma a kashe ni, ko ba haka ba? A kashe ni dai shine masifar, ko a batar da ni, ko a yi min wani abu dai da bai kamata ba. Idan ma ka sa an kashe ni, bawan Allah, na dai san kai ko tubabbe ne, ba musulmai ba ne ba suka haife ka, kai ko tubabbe ne, ka san kulli nafsin za'iqatul maut. Saboda haka idan ka kashe ni yanzu ba zai hana an jima ko gobe ko jibi ba In tare maka naka ramin. Dole idan ka sa an kashe ni, an haƙa rami an binne ni, kai ma sai ka tarar da ramin ka. Idan kuma ka sa an cutar da ni, to dama idan cuta bata mutu, idan cuta bata kare ta ba rai ba, rai zai kare ya bar dole ta tafi idan rai yayi halinsa. To sannan abin da nake so ka gane cewa a yanzu ma kenan, yanzu ina yi ne a social media a matsayina na bakon kowa ba, bakon komai ba, har na kai idan ka na tsoka nema ido kake kira na kai mun barazana. To ka ji tsoron radda Ubangiji Allah zai bani dama ko kuma ya bani wani kusa da ni dama, a nan ne zaka gane asalin gundarin abin da nake ji cikin raina. A lokacin nan zai fara aiki a kanka da kuma ire-irenka. Sannan kuma ka sani cewa iri-irena suna da faɗin yawa a arewa, suna da mugun yawa a arewa. Yau idan kun kashe ni, wallahi wani wanda ya fi ni zafi zai taso. Yau idan ka sa an duk abin da ka sa aka min, yau wanda ya fi ni zafi, tunda kamar yadda ka ce ai an wasu da yawa masu irin tunani na waye waye, to yau kuma babu sa, amma kuma gani. To kai tunanin ni ina wuce su waye da waye za su zo? Balantana ma in ban da hauka da rashin tunani irin naka, idan baka manta ba, ba fa ni fa mace ce, kuma kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage duka duka da shekaru na dudu dudu din, kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage min? Idan ko ba komai dai dole na yi aure, kuma in na yi aure dole na haƙura da social media, ko ina so ko bana so. To saboda haka kun dai ji halin da ake ciki. Wanda zai iya bani shawara ya bani a ta comment section, wanda ba zai bashi da abin faɗa ya mun fatan alkhairi a duk inda kake za ta zo ta same ni. Kai kuma abin da kake niya, mun sa wasar ni da kai.